Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin mawuyacin hali da kasuwar goma dan bindiga wato Bello Turji Kacalla yake ci gaba da ƙara jefa al'ummar yankin ƙaramar hukumar Sabon Birni da kuma Isa da ke yankin jihar Sokoto a ƙasar ta Najeriya. Haka zalika dai zare ku da kasuwar goma dan bindigan yanzu da ya samu cikakkiyar iko, inda shi yake da ikon sauke duk wani basarake da yake so, ha kuma zalika da yake da ikon naɗa duk wani basarake da yake so a gabashin ƙaramar hukumar Isa da Sabon Birni da ke ƙasar ta Najeriya. Ha kuma zalika dai zai ƙara jin duk da dai kasuwar goma dan bindigan wato Bello Turji Kacalla ya bayyana kan cewa suna ci gaba da wannan ta'addancin ne sakamakon irin yadda yan bijilanti da kuma jami'an tsaro suke kashe musu yan uwa da basu ba su gani ba, wanda hakan ne da ya tanzara su yasa su ma suka ɗauki makamai suka fara kashe mutane. Bello Turji dai ya bayyana kan cewa tabbas akwai hanyoyin da ya dace a bi domin kawo ƙarshen wannan matsalar kashe-kashe da kuma kawo ƙarshen kashe mutanen da ba su gani ba, wanda daidai ƙarshe dai Bello Turji da yake buƙatar da a zo a zauna a yi sulhu a sasanta tsakanin su da hukuma domin dai a daina kashe mutanen da ba su gani ba. Kuma yadda Turjin ya bayyana kan cewa tabbas za su iya zubar da makamansu kuma kazalika su daina ta'addanci matuƙar idan su ma dai za a daina kashe su. Sannan kuma da ƙarshe dai za ku ƙara jin irin yadda Turjin dai ya fara neman yafiyan al'umma. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ce ta mai albarka, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da ikon da kasuwar goma dan bindigan wato Bello Turji yake da shi, kamar yadda shugaban ƙaramar hukumar a jihar Sokoto ya tabbatar da cewa har yanzu wasu yankuna na ƙarƙashin ikon 'yan ta'adda. Shugaban ƙaramar hukumar Isa a jihar ta Sokoto, Alhaji Sharifu Kamarawa, shi tabbatar da haka ga ƙaramin ministan tsaro wato Bello Matawalle akan irin yadda Bello Turji Kacalla har yanzu yake ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ta rawaito Giro 24 TV suke karantowa, ta rawaito cewa Honorable Kamarawa na cewa ɗan ta'adda Bello Turji yana saukewa da kuma ɗaura dakatai a ƙauyuka, sannan kuma yana sauke duk wani basarake da ya niyan ya sauke shi, sannan shi yake da ikon kuma naɗa duk wani basaraken da yake so ya naɗa ba tare da al'umma ko kuma 'yan masarautun sun gudanar da wani zaɓe ko kuma bore ba. Honorable Kamarawa ya ce gabashin Isa an fi samun matsala inda 'yan ta'adda ke da iko sosai a yankin. Hakan ya biyo bayan ziyarar ƙaramin ministan tsaron jihar Sokoto. Ya biyo bayan ziyarar ƙaramin ministan tsaro jihar Sokoto ƙoƙarin daƙile 'yan ta'adda da suka jima suna addabar al'umma. Yadda Turjin ke naɗi da sauke dakatai a nan garin Isa muna zaune lafiya, amma a gabashin Isa har yanzu 'yan bindiga ke da iko inda suke saukewa da kuma naɗa duk wani basarake tare da naɗin dakatai. Muna roƙon jami'an sojoji a sansanin Kagara su kawo ɗauki a waɗannan wurare. A baya muna shi kafin aka ɗauke shi. Wato dai sun bayyana kan cewa a baya suna da jami'an tsaron, amma yanzu kuma an ɗauke jami'an tsaron wannan yankin. Honorable Kamarawa ya ce tun bayan kisan rikakken ɗan ta'adda wato Halilu Sububu an ɗan samu sauƙi kan hare-haren da 'yan bindiga suke ci gaba da ƙara kaiwa a yankuna, inda ya ce mutane suna yin harkokinsu a yanzu sakamakon da ya kashe kasuwar goma ɗan bindigan wato Halilu Sububu da kuma kashe wasu sauran 'yan kwamandodi da suka jima su ma dai suna addabar al'umma a wannan yankin. Honorable ɗin da ya bayyana kan cewa tabbas wannan nasara ne dai da ya dace a jinjina, kuma kazalika tabbas wannan abu ne wanda ya kamata a yi ba gwamnati da jami'an tsaro kan wannan gagarumin nasara da aka samu. Sai dai kuma a jihar Sokoto dai ƙaramin ministan tsaron wato Bello Muhammad Matawalle ya bayyana cewa dakarun tsaron ƙasar nan ba za su saurara wa 'yan ta'adda da kuma masu taimaka musu ba. Gargaɗin nasa na zuwa ne a lokacin da gwamnatin jihar Zamfara ke zargin sa da ba 'yan bindiga kariya. Gidan jaridar Aminiya ta tattaro cewa ƙaramin ministan ya yi jin kunnen ne a ƙauyen Gundumi a lokacin da yake kan hanyarsa ta zuwa ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni da ke jihar Sokoto, inda dai a nan ne dai asalin maɓoyan kasuwar goma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla yake. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya gargaɗi ga waɗanda suke taimakawa 'yan ta'adda wajen kai farmaki akan jama'a. Dr. Bello Matawalle ya yi barazanar cewa duk masu miƙa wa 'yan ta'adda bayanai za su gamu da ajalinsu. Ƙaramin ministan tsaron ya yi alkawarin dawowar zaman lafiya a ƙauyen Gundumi da ke jihar Sokoto, kamar yadda ya ce, ina tabbatar muku zaman lafiya za ta dawo, za mu kawo sansani na soji nan ba da jimawa ba. Amma ku ji tsoron Allah, waɗanda suke ta kira da sanar da 'yan fashi game da zirga-zirgar jami'an tsaro da ma 'yan uwansu su daina daga yanzu. Kamar yadda ƙaramin ministan tsaron ya gargaɗi ga al'umma kan cewa su guji ba wa 'yan bindiga bayanan sirri, domin dai duk wanda aka kama shi yana ba wa 'yan bindiga bayanan sirri To fa tabbas shi ma dai a matsayin ɗan bindigan yake. Don haka hukuncin da za a yanke wa 'yan bindiga, to fa tabbas irin wannan hukuncin su ma dai ya dace a ɗauka a kansu. Sai dai kuma bayan dai irin wayannan abubuwa dai da kasuwar goma dan bindigan wato Bello Turji Kacalla yake yi, da kuma irin yadda 'yan bindiga da kuma irin yadda sojan ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da ƙara samun nasarori da dama kan 'yan bindiga, hakan dai ya fara tilastawa kasuwar goma dan bindigan wato Bello Turji Kacalla shiga cikin tsilla-tsilla da kuma rasa samun asalin matsuguni da zai tsuguna, inda ya fara tabbatarwa da cewa babu wani sarki fa sai Allah, wanda hakan dai ya sa Bello Turji Kacallan dai ya fara neman sulhu da gwamnati da kuma al'ummar gari, inda da yake neman yafiya da kuma tuban al'umma kan cewa lokaci yayi da ya kamata a daina kashe mutanen da basu ba basu gani ba, a daina gudanar ta'addanci, a zo a zauna a yi zaman lafiya. Sai dai Turjin da ya bayyana kan cewa dalilan da yasa suka ɗauki makamai, sun ɗauki makamai ne kawai saboda irin yadda ake kashe musu 'yan uwa da kuma irin yadda ake yi wa 'yan da kuma irin yadda 'yan sa kai suke yi wa 'yan uwansu yankan rago. Hakan ne dai yasa suka ga babu wanda zai tsaya musu sai Allah, sai yasa kuma suka ɗauki makamai domin kare kawunansu da kuma kare dukiyoyinsu. Turjin dai ya bayyana kan cewa lokaci yayi da ya kamata a zo a zauna a yi sulhu da gwamnati, a daina kashe mutanen da basu ba basu gani ba. Inda dai haka zalika dai a cikin bidiyon da Turjin ya sako, inda aka je dai Bello Turji dai ƙasar gwamnatin ɗan ta'addan Bello Turji ya magana kan zargi da ake yi wa tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, Bello Turji da ɗaukar nauyin ayyukansu. Bello Turji dai fitanan ɗan ta'adda ne da ke jagoranta ɗaruruwan miyagu matasa masu riƙe da muggan makamai suna kai harare a yankunan arewa maso yamma. Gidan jaridar Guardian ta wallafa cewa a sabon bidiyon da ya saki ya bayyana gaskiyar abin da ya sani kan wanda ke ɗaukar nauyin miyagun ayyuka da suke gudanarwa. Ɗan ta'adda Bello Turji ya wanke ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle daga zargin ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci da suke yi wa jama'a. Zargin da gwamna Dauda Lawal ke yi wa Bello Matawalle na ɗaukar nauyin ta'addanci ba zai yi maganin komai ba. Kamar da dai Bello Turji ya bayyana kan cewa su daina tsayawa suna zarge-zargen junansu domin kawai lamarin nasu akwai harkan siyasa a ciki. Kamata ya su zo ne a tunkari 'yan ta'adda, a san hanyoyin da ya kamata a bi a yi sulhu da 'yan ta'adda, ba wai kawai a zo a zauna a ci gaba da zargin juna, wannan na zargin wannan na ɗaukar nauyin 'yan ta'adda ba, kamar yadda Bello Turji Kacallan da ya kira. Kamar da ya kira kan cewa kamata a zo a zauna ne a san hanyoyin da ya dace a bi domin shawo kan irin waɗannan matsaloli. Haka kuma zalika dai hukumar NFIU ta bayyana kan cewa tabbas an shigo da wasu makamai zuwa ƙasar ta Najeriya. Hukumar tattara bayanan sirri kan sha'anin kuɗi NFIU ta ce ana shigo da makamai Najeriya da ƙasar Libya wanda ke ta'azzara ƙalubalen tsaro. Hukumar ta ce akwai buƙatar Najeriya ta sauya salo a yayin da take ƙoƙarin kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a yankin Sahel. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa hukumar ta NFIU ta ce akwai buƙatar a daidaita dabarun yaƙi da safarar kuɗi da ta'addanci na ML, CFT da CPEF. Hukumar tattara bayanan sirrin ta ce za a iya cimma hakan ne ta hanyar shigar da kamfanoni masu zaman kansu da ke a fannin. Shugaban hukumar Hafsat Abubakar Bakari ta bayyana hakan a lokacin da ta jagoranci tawagan zuwa taron cibiyar CBIE a birnin Washington DC, kamar da rahoton Guardian. Najeriya na fuskantar wani gagarumin rikicin cikin gida na 'yan bindiga da ke ƙara ta'azzara sakamakon ƙwararowar makamai daga Libya, wanda ya zama abin damuwa. A cikin wata sanarwa da shugaban watsa labarai na NFU wato Sani Tukur ya fitar, an rawaito Hafsat Bakari ta ce shigowar makaman ya ta'azzara matsalolin tsaro a Najeriya. Shugaban hukumar tattara bayanan sirri kan sha'anin kuɗi wadda ta yi kira da a ɗauki matakin da zai kawo ƙarshen ta'addanci gaba ɗaya Najeriya, ba wai na ɗan wani lokaci ba. Ta ƙara da cewa Najeriya na buƙatar taimakon ƙasashen duniya wajen yaƙi da ta'addanci da kuma takaita safarar kuɗi a yankin Sahel da yankin tafkin Chadi.